Yau ne ake sa ran wa'adin nan na yarjejeniyar tsagaita wutan nan, ko kuma ɗaukan mataki da Trump zai na ci gaba ko kuma dakatarwa ta dindindin hare-harensa a yankin Iran. An ce ita Isra'ila har yanzu tana ci gaba da kai hare-hare a yankin Gaza da kuma Lebanon. Kwarai da gaske.
Isra'ila ta kai hare-hare a Gaza.
A can adan Deir al-Balah, kuma an ce
wajen ne ma ko? Kamar drone strike.
Jirgi ne mara matuki.
Jirgi mara matuki.
Wajen mutum shida ne suka jikata.
Ɗazu nan gashi labarin.
Na ɗazu kuma mutum wajen tara suka rasu a Lebanon a hare-haren da suka kai. Suna ci gaba da kai hare-haren su ba ƙaƙƙautawa. Wanda nan ba da jimawa ba, nan da wasu 'yan sa'o'i ake tunanin shi Trump zai yi taron manema labarai wanda zai gana da masu bashi shawarwari akan harkokin soji na ƙasar. Za su bashi bayani akan matakan da suke shirin ɗauka dangane da yadda yanayin Kwarai da gaske.
Dan wannan wa'adin ya
Kasan shi ya bayyana cewa wannan dakatar da tashoshin Iran da suka yi ko tare wannan hanyoyi da suka yi, mashigin, sun samu wata babban nasara. Kuma su a wannan nasarar da suka samu ma har ya fara kira ga su Pakistan da kawai su ma haƙura su janye wata maganar sulhu, su suna ganin an ci gaba da wannan yaƙi za su samu nasara. Me baba zai ce dangane da waɗannan abubuwa, musamman wannan wa'adi?
To gaskiya wannan wa'adi da aka ba da wa'adi ne wanda tun daga lokacin da ake maganar wa'adi kan wa'adi kan wa'adi, babu wa'adin da ba ce ba. Sannan kuma nake cewa shi Trump baya da magana ta kanshi. Idan ya ce gabas, ya ce ba gabas, ya ce ba yamma yake nufi. Idan ya ce yamma, ba yamma yake nufi ba, kudu yake nufi. To duk wannan abin da yake ba zai tsorata mahukuntan Iran ba. Kuma ya sani, idan ka dubi body language ɗin shugabannin Iran da masu magana da yawun gwamnatin Iran, su nuna cewa yanzu fa suna da wani sabon shiri wanda yake a ƙasa. In ma Amerika ta yi tunanin sake kai hare-hare irin wanda ta kai a baya, to hare-hare nan ba za su kai labari ba.
Kasan wannan ganawa da zai yi da masu bashi shawarwari kan harkokin soji, wanda za mu samu labari nan ba da jimawa ba, kamar ana tunanin za ta zo da sabon salo, domin su sojojin ana ganin sun yi taza da tsifa abin da ya faru a 'yan kwanaki 50 na baya, 50 da wani abu na yaƙin da Inda suka samu matsala, sun gyara shirye-shiryensu.
Darussan da suka koya.
Shirye-shiryen da suke yi yanzu shine za su kai mummunan harin da zai tilasta wa Iraniyawa maganar kawo ƙarshen mallakar makami mai linzami. Baya ga haka, a ranar Laraba jiya kenan, a wani batu da ya a White House, shi Trump, kamar yadda na faɗa ɗazu, ya bayyana cewa toshe wannan mashiga da suka yi ta tashar Iran ɗin nan ya nuna musu sun samu wata babban nasara da take musguna ko ta matsanta wa ita Iran ɗin a halin yanzu, ta shiga wani hali wanda suke ganin za su ci gaba da amfani da ita, sannan kuma za su shigo da wancan matakin da nan gaba za su faɗi matakin da ba mu sani ba.
Duk matakin da za su ɗauka ba zai sa Iran ta ba da kai bori ya hau ba. In dai Amerika dogaro ta yi da Iran za ta yi watsi da ci gaba da nuclear program ɗinta, Trump ya yaudar kansa. Ai ya taɓa yi wa Iran barazana, ya ce whole civilization will die tonight. Kamar yadda ya nuna ma gabaki ɗaya za a kawar Iran daga doron
Gama da Kamar za a yi amfani da makamin ƙare dangi.
Duk ƙarya ne ai. Ka san shi commander in chief na makaryatan duniya. Amma nake cewa kamata ba shi kyautar Nobel. Duk wannan magana ba gaskiya ba ne, propaganda ce. Ba wani tsoro da za a ba mutanen Iran su miƙa wuya akan maganar makamin ƙare dangi. In sun yadda da kowane irin yarjejeniya, wannan guda ɗayan ita ce ba za su yadda da ita ba. Kuma wannan guda ɗayan ita ce ta dafi Donald Trump. Ɗazu wani aboki nan aiki na, tsohon ɗan jarida ne, Abba Kabara, yake tambaya ta ce wai ita Amerika tana da nuclear arms ne, tana da makamin ƙare dangi? Da zan ce na yi mamaki kaman ka ka riƙa tambaya ta akan cewa wai dama Amerika tana da makamin kare dangi. Na ce to ai ita Amerika ita ta fara mallakar makamin kare dangi, ta gwada makamin kare dangi bayan yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945. Na ce ita Amerika ita ce wadda ta gwada makamin atomic bomb a Hiroshima da Nagasaki a ƙarshen yaƙin duniya na biyu a Japan. Sai ce to dama abin da ya sa ya tambaye ni, in har tana da makamin kare dangi, me dalilin ta na cewa kowa ba zai mallaki makamin kare dangi ba?
Kaga matsayinta na super power kenan.
Kaga wato magana ce aka ta zaurance cikin hikima da balagar magana ce ta Bahaushe. To saboda haka idan aka tsaya aka kalla duk wani abu, ina maimaitawa, ina nanatawa masu sauraro, ban taba tunanin zan yi amai illashe ba.
Ba wata barazana a duniya yau ko America fitowa ce tana mobilizing din nuclear scientists da waɗanda suke kula da maballin da ake dannawa nuclear bomb ya tashi, ta nuna wa duniya Cewa za ta shafi Iran, ba sai tsorata Iran ba, balantana wasu air strikes ake magana ba.
za ta shafi Iran.
Saboda haka America in yaudara ce kuma da ake cewa wai su waɗannan kwamandojin soja da jami'an military na gwamnatin Donald Trump sun yi taza da tsifa, taza da tsifa da suka yi, su shugabannin Iran din da military junta na Iran din su ba su taza da tsifa ba. Saboda haka yadda suke jin suna yi, waɗannan ma suna yi. Su akwai wanda zai iya gaya maka ma shirye-shiryen da Iran din ta yi in ba Iran din ta faɗa ba? Sai dai kawai abin da za mu yi imani da shi a nan, na tabbata Iran ba za ta yi zama irin na shagala ta shantake wai America tana duba taza da tsifa akan wani military action sabo da tsare-tsare wanda zai tilasta shugabannin Iran wai su watsi da maganar nuclear program ɗinsu. Fadil, ba a rantsuwa, amma wallahi abin da ba zai yi ba ne ba. Kamar yadda Professor David Ekman ya ce, ba din su ake tunanin a zo a kafa sansanin soja ba. Ana kafa sansanin soja ne ta amfani da hanyoyin kusantar ƙasashen da suke da arziki.
Idan na fahimci baba, zaman sojojin nan a irin waɗannan ƙasashe kamar namun mu sojojin Amurka ya zo zai da kamar karin maganar mu na yau na Arewa Rediyo da yake cewa zaman kifi a ruwa baya hana shi karni.
Eh, baya hana shi, ƙwarai da gaske.
Duk daɗewar da za su yi a wannan yankuna namu da suke, ba za su magance matsalolin tsaron da muke fama da su.
Eh, to ai abinda su waɗannan manyan American scholars, masana wanda muka bibiyi rubuce-rubucen su, abinda suke faɗa kenan. Za a yi agreement, Fadil, za a rattaba a takarda, za a samu mutual agreement na yadda tsakanin bangarori guda biyu. To amma sai a wayi gari an yi doctoring din agreement ɗin, an canja masa fasali, an ɗauki wata sadara daga sama an dawo da ita ƙasa, an ɗauki wata sadara daga ƙasa an dawo da ita sama, an ɗauke ta daga sukurwar kudu an dawo da ita sukurwar arewa. To kaga idan aka tsaya aka duba, za ka ga an yi defeating the whole intention, an lalata wannan niyyar da aka kafa wannan agreement din. To shi yasa sai a kare ka ga al'umma in sun ji lokacin da aka kulla irin wannan yarjejeniya, amma sakamakon da aka yi tunani tun farkon kulla wannan yarjejeniya bai gani ba gani a ƙasa ba. Kuma sannan zaka ga suna yi, suna kafa so su kafa cikakken sansani a ƙasashe masu arziki, kamar yadda shi Professor David Ekman yake faɗa, ya ce ba don komai ba saboda America ta maintain din economic dominance a region, wato kasance tana da rinjaye da karfa karfa ta fuskar tattalin Ikon faɗa aji.
Da ikon faɗa aji.
Ekman ya ce daga cikin ƙasashe masu arziki waɗanda America take da dogon burin kafa irin wannan sansanin, ya ce sun tashi a rukuni guda biyu manya, banda sauran rukunin da ake da su daban-daban ɗaiɗaiku. Kamar yadda shi masanin yake faɗa, ya ce ƙasashen da suke da arzikin ma'adinai irin su uranium ɗin da sauransu, wanda ake da su a irin su Ukraine, wanda ake da su a irin su Congo, Democratic Republic of Congo, wanda ake ta rikicin M23 da gwamnatin Ancient Tshisekedi. To in ka duba zaka ga cewa na biyun kuma, kamar yadda Professor Ekman yake faɗa, sannan kuma sun fi sha'awar su kafa sansani a gurin da yake da arzikin mai. To kaga idan ka ɗauko wannan prognosis ɗin na wannan fashin bakin ko misali ko irin abubuwan da shi Professor Ekman yake nuna, to kaga ashe kenan wannan shine babban dalilin da yasa America ta kafa sansani da yawa wanda take da interest, wanda take da moriya, wanda take da kadara, wanda take da arziki. Shi yasa yankin Gulf ɗin da ake magana yanzu, wanda ake rikici a kansa, ya kasance wani guri ne wanda Amurka take ganin tana da wato burin ganin ta mallaki wannan gurin. Shi yasa kake ganin kullum suka damu da maganar su Oman, suka damu da maganar su Bahrain, suka damu da maganar su Qatar, su Kuwait, su Saudi Arabia da sauransu. Ai wannan dalilin shine na kafa military base din nasu, saboda suna da arzikin mai. Da waɗannan yankunan da ke Gulf region ɗin nan ya kasance cewa ba su da arzikin mai, kaga in ka kalli abin da shi Professor David Ekman ya fashin baki yake nuna, to kaga gaskiya ta fito. Sai ce ƙasashen da suke da arziki na mai da ƙasashen da suke da ma'adanai jibge a ƙarƙashin ƙasa, su biyun nan su suka fi ƙarfi da yawa, suka zama wani dandali na mallaka ta.
Fuskar yadda za a yi tasirin tattalin arzikin ƙasa. To kaga misalin da ya kawo na yankin Gulf ɗin nan ya tabbata abin da yake faɗa gaskiya ne. Ita ma Najeriya shi yasa ta faɗo a cikin wannan tsarin saboda suna da arzikin mai. To kaga in ba warware maka ake wannan kisisina ba, akwai shenanigans da yawa na diplomasiya, wato wani surkulle ta fuskar diplomasiya wanda yakan zama kaman the more you see the less you understand da ake faɗa wa abracadabra, kana ƙara gani
kana ƙara rikicewa.
To wannan dalilin shine da haka ita Amerika dama bata zo Najeriya ba. Idan muka kalli abin da su waɗannan masanan suka faɗa, bincike ne na shekaru da yawan gaske, amma idan ka ɗauko tunanin wannan masanan, ka ɗauko da real happenings ɗin da abin da yake faruwa a yanzu, ai kaga haka ne. Shi yasa kake ganin ko rikicin Congo da ake da M23 na 'yan tawaye da maganar gwamnatin Ancient Tshisekedi, kullum aka kasa samun zaman lafiya da abin da yake faruwa a Sudan, saboda zaka ga duk inda suke tsoma baki inda dukiya take ne. A yana ɗaya daga ciki, ai kaga Libya, Gaddafi ya bar duniya, amma har yanzu ba a rabu da Libya ba. Dan me?
Da sauranta a tattalin arziki.
Tana da oil treasure.
Kwarai da gaske.
Tana da arzikin mai. To kaga idan ka dubi maganar batun mai da Professor David Ekman yake magana, rubutun da ya tun lokacin shugaba Richard Nixon, wannan magana ce wadda aka ci shekarun 1972. To kaga idan ka duba magana, kai amfani gwari-gwari da doro irin hankali, tunda ya ce mai yana zama dalilin kafa military bases don bunƙasa bukatun tattalin arzikin ƙasa irin na Amurka. To idan ka duba military bases da Amurka take da shi a Middle East, ai ya tabbatar da magana da Professor David Ekman ɗin yake faɗa.
Shakka babu.
Kaga ai gashi abin ya fito a fili. Sanin yadda abin yake, yadda aka warware shi, shine zai ba mai sauraro a yanzu irin cikakkiyar damar da masaniyar da yake nema ya fahimci duk wani kulle-kulle, duk wata kitimurmura, duk wata sawarwara, duk wani conspiracy theory na America, wata makarkashiya da ake magana. To kaga a nan gurin, Fadil, idan ka tsaya ka duba, za ga cewa in an ce an daina ba da taimako, taimakon nan dama da ake bamu kyautar Girka ce. Ka san akwai abin da ake kira Greek gift, a baka da hannun dama, a karɓe da hannun hagu.
a karɓe da hannun
Kuma Professor David Ekman ɗin yake faɗa, yace duk wani abin da America take bada taimako ba ta yin shi don taimako. Yace duk inda America ta bada aid ɗinta, ta bada taimako ga ƙasa yace to akwai wata manufa a ƙarƙashin ƙasa.
da manufa,
Ba wai dan haka kawai a to sayan al'ummar ƙasar nan ne, to sai me a sai ba da misalin cewa to me yasa America idan ta rasa ƙawance ko aminci da ƙasar da take da arziki kuma take haɗa rigingimu a cikin ƙasar, ta funding ɗin wasu ƙungiyoyi na 'yan tawaye, a causing ɗin wani abu, wata rigima a cikin gida, a hana wa shugabannin da al'ummar ƙasar zaman lafiya, saboda simply because su shugabannin nan sun yarda su ba da kai boriya. Kuma an ce suna rigima da ƙasashe dan saboda man da suka mallaka. Mu Najeriya bai zama mana izina a shekara ta 1976 ba, lokacin da Janar Murtala Ramat Muhammad yana gwamnati. Me yasa aka yi Murtala kisan gilla? Ai abin da ya faru da Musaddiq, Muhammad Musaddiq na Iran a shekara ta 1953, akan matakin da ya ɗauka a gwamnatance na Iran ba za ta yadda ba ai mata karfa karfa akan dukiyarta ta mai. Yace dukkan kamfanonin man mai dawo hannun 'yan gida ba hannun baki ba. Babban abin da ya sa aka samu rigima a wannan lokaci da gwamnatin Amerika da kuma ita gwamnatin Iran a shekara ta 1953, lokacin shugaba Dwight Eisenhower na Amerika. A wannan lokaci da aka samu rigima, ai CIA aka yi amfani da ita, kamar yadda Professor Roger Hilsman ya rawaito a littafin sa To Move a Nation, yake cewa CIA ɗin da aka ɗauko ita ce ta zo ta ratsa ta dara rundunar mayaƙan ƙasar Iran, Iranian military junta. Aka zo aka raba kawunansu, aka ɗora waɗansu daga ciki waɗanda suka zarme don san duniya, aka ɗora su akan payroll na CIA, ana biyan su albashi, sai da suka tankwabar da gwamnatin Muhammad Musaddiq saboda bukatun Amurka. Don haka Murtala ya facing the same fate a lokacin da yake kan karagar mulki yana military president, har ya jawo shi ma irin abin da Musaddiq ɗin yi shi yake zai. Aka dinga kai ruwa rana ana ta rigima. Ambasadan Amerika da yake Najeriya a wannan lokaci shine Donald Essen. Donald Essen ya dinga rubuce-rubuce da rubuta diplomatic cables da ɓata sunan Murtala da gaya fadar White House cewa shugabanni irin su Murtala in suna Afirka, America ba za ta samu buɗawa ba, ba za ta samu biyan buƙatar ta ba, za a yi blocking economic interest ɗinta, saboda haka they stands to be eliminated, sai dai aka da su. Bayan shi Essen ya bar Najeriya, An masa wani ambassadorial abin na redeployment, sai kuma bakin ba America ya zama ambassador America da ke Najeriya, John Reinhardt. Reinhardt black America ne, sai ya zo ya fi ambassador Donald Essen zuga gwamnatin Washington akan Najeriya. Aka zo aka demobilize din Nigerian military, su dimka suka dawo ɓangaren aka kamar yadda aka yi Iranian military junta. Duk wani abin da nake magana suna nan a declassified information na CIA wanda America ta saki bayan an kashe Murtala da shekaru. Sai kasance an dawo cewa da sam irin wannan abin aka. To kaga idan ka duba zaka ga kuma da Henry Kissinger ya ƙara tabbatar da wannan magana. Tsohon sakataren harkokin wajen America a lokacin Nixon da Ford yake cewa akan digon mai, ya nanata akan digon mai har sau uku, ya ce Amerika za ta iya amfani da duk wani makami da ta mallaka a duniya ta ga ƙarshen duk wani shugaba a duk inda yake a duniya wanda ya zama mata kadangaren bakin tulu. Wannan duk conspiracy theories da irin na Amerika, Trump ɗorawa yake akan abin da shugabanninsu na baya suke.
Gado.
E, gado, kuma sai ya ma zamanto cewa shi ya fi mai kora shafa, saboda shi ne da foreign policy manufar da ta kai ga 'yan uwansu ma ƙasashen da suke mara musu baya sun yi bara'a, sun daina bin su. Kullum Keir Starmer, Prime Minister na Birtaniya, sai ya fitar da political statement a fadar gwamnatinsa akan cewa a nan number 2 1 Downing Street sai ya fito da sanarwa akan maganganun da yake nuna ba za su iya lamuncewa da abin da irin da abin da Donald Trump yake ba. Saboda haka magana da yana bamu taimako, dama taimako ne ake bamu ba dan Allah ba, taimako ne ake bamu don wani strategic interest na America. Duk wani agreement da ake sanya hannu da America da Nigeria yana da abin da ake kira sinister motive, akwai wani abu mara kyau a ƙarƙashin ƙasa, da haka wani abun ba abun mamaki bane ba.
To baba, ka ɗauko maganganu irin su abin da ke faruwa a Congo, abin da ya faru a Libya, abin da ke faruwa a Sudan, sai na ce to bari mu kalli abin da ya faru kwana-kwanan nan na Mali. Ka san an kai hare-hare wanda har yanzu ana maganar har yanzu shi ba ji ɗuriyar shugaban ƙasar Malin ba, shugaban mulkin soja. To wannan runduna ta JNIM wacce ta kai ko ta ɗauki alhakin hare-haren da aka kai, ta yi barazanar rufe duk wata hanya ta shiga birnin Bamako bayan hare-haren da aka kai. Wannan dai ƙungiya ana alakanta ta da ɗawa nauyin duk wasu hare-hare da ake kaiwa, musamman a ƙasashe irin su Malin, Burkina Faso da ma Niger. Me baba yake gani dangane da ita wannan ƙungiya? Tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za a alakanta su da suke da wata manufa irin na ƙasashen yamman nan, ko kuwa dai yaya ne? Ya tasirinsu a wannan ƙasashe baba yanzu?
Kusan kaman akwai littafin da Bernard Hanson ya rubuta, Blood and Tears, wanda a ciki yake cewa ya ɗauko gundarin ɗabi'ar shugabannin Faransa, musamman yadda suke da alaƙa da ƙasashen da suke mulkin mallaka, kuma ya ɗauko duk wata maƙarƙashiya da aka yi nazarinta a game da yadda Faransa ta fitar da manufofinta na colonialism, na mulkin mallaka, wanda na karanta wata kasida da Dominic Mosaic ya rubuta a jaridar Le Monde, babbar jaridar da ta fi shura a Faransa, a inda yake cewa in akwai wani abu da mahukuntan Faransa suka saba a matsayin ɗabi'a da suka goge, a matsayin gado da suka gada, a matsayin aiwatarwa da suke tabbatarwa a aiwatance, ya ce to wannan ba wani abu ɗaya daga cikin abin shi ne ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Kuma ya ce 'yan ta'addan nan sa a ɗauki nauyinsu da sunaye daban-daban. Yanzu ake kiran sunan 'yan ta'addan da suka galabi Mali a yanzu.
Su ne da akwai wannan JNIM ɗin nan dai, su ne ƙungiyar alƙa'idan nan dai su aka akwai Akwai wata wani suna Tuareg ɗin nan da suke faɗa ƙwarai da
Alƙa'ida da suwa ne. To ai a kamar yadda shi Bennett Hansen yake bayyana, yace Faransa takan fake da ire-iren irin waɗannan ƙungiyoyin da suke da sunaye daban-daban, amma yace covert support ake ba su, goyon baya ake ba su ta ƙarƙashin ƙasa, a ba su kuɗi, a ba su makamai, a ba su duk wani logistical support da ake bada na shige da fice domin su yaƙi dukkan wani abu da ake gani enemy ne na French, na France. Kuma in aka duba irin alaƙa da ta taɓarɓare tsakanin ƙasashen nan guda uku, ban yi mamaki ba. In ka duba abin da yake faruwa tsakanin Burkina Faso da Niger da Mali, ban yi mamaki ba. Ka san yadda suka bujiro suka yi wa Faransa tawaye, ba ƙaramin tozarta ce ba a manufofinta na ƙasashen waje. Kuma.
Kuma ɗaya daga cikin manufofin French foreign policy da muka gani kamar tun lokacin de Gaulle da sauran shugabanni da suke nuna Faransa ba wanda duk wata ƙasa da ta rena take da ƙarfin abin da ya kira effrontery na ƙarfin kwanji wadda za ta iya kalubalantar gwamnatin fadar Elysee a Faransa. Kuma kowaye kai, in dai ɗa ne na Faransa wanda da zanin goyon da suka goye ka, suka baka yanci, amma yancin irin na tuta, to baka isa ka ja da Faransa ba. Saboda haka Mosaic yake cewa ai ta Faransa ya ɗin mage ce wanda duk ya haɗe shi sai ya yi aman shi. Saboda haka duk wannan abin da yake faruwa, ai ƙoƙari ake aiwo ban ba kuɗin wani blockade ake so ai mata, ai mata wanda katantanwa ko wani shinge ko ai mata da fatandu in sashi a Hausance yadda ba za ta iya motsa ba. To kaga idan ka riga ka duba, ai ɗaya daga cikin matakan da za mu fahimci cewa Faransa ta yi gabaran ɗauka a halin da ake ciki a yanzu, ta fara kafa misali da Mali ya zama abin izina da misali da kallon abun a matsayin abun nan ne da ake kira idan ta bi daga daga kan kure kan shaka shi.
ya ƙure
In aka wayi gari an tabbatar da cewa an kai Mali a ƙasa, an ja shugabannin a ƙasa, an rugurguje dukkan wasu levers da tarakunansu na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, daidai lokacin da suke alfaharin gangamko da sauran ƙasashe guda biyu masu irin aƙida ɗaya ta kawo sauyin da ake tunanin kamar ba za a iya sauyawa ba, da kuma tankwabar da gwamnatocin farar hula da Faransa take gani bai kamata a halin da ake ciki ba yanzu. Su kuma wannan ƙasashe, in aka riga aka duba, ai nuna fushinsu ne ga cewa ba za su iya ɗorewa a tsari irin na exploitation na tatsar jini na waɗannan ƙasashe ba, saboda su abin da suke gani, in an baka yanci, ƙasa ta zama sovereign nation, ta zama mai yanci, da ita da shugabanninta da manufofinta na tattalin arzikin ƙasa da aƙidarta ta ci gaban ƙasarta da duk wani abu da zai kawo wa ƙasar fasali da alƙiblar gogayya ta fuskar diflomasiya da duk wata ƙasa within the horns of Africa, misali a cikin Africa, by extension kuma da ƙasashe na duniya. To saboda haka idan ka tsaya ka duba, zaka ga wannan wani mataki ne aka ɗauko. Bari in fara da ɗaya daga cikin 'yan ukun da suke gani karensu ya kai tsaiko. In na kafa misalin gamawa da guda ɗaya, su ma bin babarin su da ba kasan lokacin da aka dinga wannan satuka sakasin ta fuskar diplomasiya, na yi fashin baki kamar duk masu bibiya za su iya zama shaida, na ce ba za su taɓa zama lafiya ba. Kuma wannan is an indication, alama ce wadda ta nuna din cewa an fara kwata abin da muka yi sashe ga kuma abin da yake faruwa kenan da Burkina Faso da Niger ɗin, su ma target ɗin Faransa ɗin ne ta hanyar amfani da ire-iren irin wannan ƙungiyoyin domin su saka musu tsoro da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Kaga yadda ake jana'izar shi ministan tsaron ƙasar Mali yanzu haka.
Kwarai da gaske. Kamar yanzu ake yi ma.
Yanzu haka
yake. Kwarai da gaske. To kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda abu ne wanda yake yakan saka tsoro a cikin shugabanni da yawa. Ai abubuwan da suke gudu ga waɗannan ƙasashe na yammacin duniya, saboda irin gogewar da suka yi da haɗa irin wannan makarkasha. Kai a bayan fage in ka kalli cewa ya kamata shugabannin su zama jarumai wajen yakar duk wani abu da yake da alaka da kutungwila da ƙasashen na yamma, su kuma suna nazarin ai an gani daga ƙasashe da yawa waɗanda duk suka ja da su ba su kai labari ba. To amma babban abin da ya kamata a riƙa yi a nan shine, duk ƙasar da shugabanninta suka zama masu kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa da yawa al'ummar su gata, yadda za su saka al'ummar za su shiga cikin zuciyar shugabannin, tun da dama duk wata makarkashiya da ake yi akan wata ƙasa, kamar yadda Paul Kennedy yake faɗa, da 'yan gida ake, daga cikin 'yan gidan ake samu.
Ai Bahaushe ya gama magana da ya ce da ɗan gari akan ci gari.
Yanzu kaga duk irin wani abin da 'yan IPOB suke da waɗanda suke tunzura gwamnatin Amerika ta amfani da ƙarairayi da abubuwa social media da share-sharen da ake wa musulmi a cikin Najeriya, wai su suke wa Kiristoci kisan gilla. Ta kaga dukkan wasu abubuwa ne da wasu ƙungiyoyi na duniya suke amfani da su domin tunzura irin su Trump. Dama Trump tunzurare ne.
Kuma ba za su san illa hakan ba sai manufar Amurkan ta tabbata.
Kwarai da gaske. Saboda haka waɗannan wasu abubuwa ne da yawa waɗanda yake dama kai can ƙasashe na Afirka, kuma kamar yadda Professor Ali Mazrui ya sha ba da satar amsa, ya ce Afirka ta kasance Afirka, makomar Afirka ta kasance a hannun Africans, arzikin Afirka ya kasance a hannun Africans, ma'adinan Afirka ya kasance a hannun Africans.
Ya ce duk wani abu da yake da alaka da oil treasure, na arzikin mai, ya kasance na Afirka ne, ya kasance a hannun Africans. Ya ce idan aka yi wannan, aka fito kuma da wata manufa mai magana da murya ɗaya, abinda Masiru ya kira Afrocentric foreign policy, manufofin Afirka waɗanda suka zo daidai da bakunan 'yan Afirka, ya zamanto kuma an gina wata katanga da za ta hana wasu al'umma su tunanin haɗa baki da waɗannan ƙasashe na yammacin duniya domin a daƙile ci gaban. Walter Rodney ma yayi wannan magana a littafinsa da ya rubuta wanda ke yadda Turai ta daƙile ci gaban Afirka, How Europe Underdeveloped Africa. To saboda haka Fadil, ire-iren irin waɗannan abubuwa, idan shugabanni suka jajirce, suka tashi tsaye, suka mutunta rantsuwar karɓar mulki da suka yi, suka kasance masu gaskiya da riƙon amana da adalci. Yanzu yau na karanta wata jarida ce, ina gani kamar wani online media outlet, sai na karanta wai ana neman trillion, wai wasu mutane guda uku, da Mele Kolo Kyari da Wunti da wani guda ɗaya da na ga sunan shi, cewa yau Senate Committee ya kira shi akan binciken su zo su bayani ya aka yi aka zama ba a yi bayanin bacewar wasu kuɗaɗe da suka kai trillion 2 da 3 ba, su zama ana counted for na a Najeriya. Abu ne wanda yake abin takaici. Kaga irin waɗannan abubuwa ne da suke sauka daga adalcin tunanin waɗanda ake ba su responsibility da iko na tare ga al'umma. In banda Najeriya tana da arziki, in wasu ƙasar ce ake mata abin da ake wa Najeriya, da yanzu babu ita. Kuma ba zan manta ba irin furucin da irin su Lord Cameron suke faɗa, tsohon Prime Minister na Burtaniya, yake cewa yadda ake wa tattalin arzikin ƙasar Najeriya karan mahaukaciya, ya ce ko Ingila ce aka yi mata sai ta durƙushe. Kaga Ingila ita ce colonial power wadda ta mulki Najeriya da sunan mulkin mallaka. Ɗaya daga cikin shugabannin ta fito yana gaya wa duniya abubuwa irin na takaici irin waɗannan. Amma yadda muke da arziki, muna da buƙatar a ce akwai waɗanda suke da custody na arzikin da gaskiya da riƙon amana, ba mutum kawai ya samu dama a madafin iko. Dubi Godwin Emefiele, tsohon shugaban babban bankin Najeriya. Nawa ake tuhuma a kan shi cewa ya yi sama da faɗi? Har yanzu under investigation ko ana kotu. Triliyan 6 ake nema.
Iya asusun banki ma da ya buɗe wasu Asusuwa da yawa wanda kai
Guda 300 da wani abu. 300 da wani abu, kuma across the globe, a ƙasashe daban-daban. Kuma illar da ake samu, ire-iren kuɗaɗen da individuals, mutane ɗaiɗaiku za su kwashe, sun fi ƙarfin su ajiye su a wurin ajiya a nan ƙasa.
Kuma in sun kai can, babu wata hanya da kuɗin zai dawo.
Eh, ba sai dawo ba. To ai dama sai ka dubi motive ɗin ajiyar kuɗin. Ka kai ka aje kuɗin nan ne saboda in ka bar duniya, sanda in kana duniya kada ku yi wato talauci. In ka bar duniya, kada 'ya'yanka da ka bari su talauci, kada matarka da ka bari.